Fargaba ta mamaye zukatan jam'iyyun hamayya a daidai lokacin da jam'iyyar APC ke karɓar manyan 'yan siyasa daga jam'iyyu daban-daban a sassan Najeriya. Jaridar Punch ta ruwaito cewa jam'iyyun hamayya sun zargi gwamnatin Shugaba Tinubu da yunƙurin mayar da ƙasar ƙarƙashin tsarin jam'iyya guda. A ranar Talatar da ta gabata, gwamnan jihar Enugu, Peter Mbah, ya sauya sheƙa daga jam'iyyar PDP zuwa APC, inda bayan kwana guda gwamnan Bayelsa Douye Diri ya sanar da ficewarsa daga PDP shi ma, tare da 'yan majalisar dokokin jiharsa guda 21, duk da cewa bai bayyana inda zai sauya shekar siyasarsa ba. Majiyoyi daga cikin jam'iyyar APC sun kuma bayyana cewa akwai tarin gwamnoni daga yankunan arewa da kudancin Najeriya wanda ke shirin ficewa daga jam'iyyunsu tare da komawa APC mai mulki. Wannan ta sa tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar tare da tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasar a zaɓen shekarar 2023 Peter Obi bayyana sauya shekar da wasu 'yan siyasar ke yi a matsayin neman mafaka don cimma muradun ƙashin kai ba don al'umma ba. A cewar jagororin hamayyar, duk da wannan sauye-sauyen sheƙa zuwa jam'iyyar APC, 'yan Najeriya ba za su sake zaɓar shugaba Tinubu a karo na biyu ba, sakamakon yadda suke fama da matsin tattalin arziki da gwamnati mai ci ta gaza fidda a'i daga rogo. DW Hausa, Yohannes MD Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.